Manzala cewa udu Allah, sai ce wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna da yakinin Allah zai karɓa. Yanzu bari ba mu misali da abubuwan da yake cewa kwanan nan a social media na wani dan ko Libya ne, wani dan alhaji da ake ta yawo da hotunan shi da bidiyonsa, da aka ce jirgi ta cika, aka ce kawai ba zai samu zuwa aikin hajjin nan ba, ya koma gida. Ina ga kuna ta ganin ana yawo da abin shi a TikTok ko Facebook haka. Ni ban ma san me ya faru ba, na dai ta ganin hotunan shi na trending. To tun ban ma gane ba sai na ce kai, bari tsayan kalla me yake faruwa ne. To sai na bi labarin nashi, aka ce wai ya fito zai je aikin hajji, to jirgi ya cika kaf, shi kadai ya rage, amma kuma matsala ya same shi ta yadda bai gama kammala wasu abubuwa ta ka'idar da ya kamata a ce an ɗauke shi ya tafi ba. Ana ta processing. Shi kuma direba ya ce tunda jirgi ta riga ta cika ba zai ɗauki kowa ba, shi wannan ya yi haƙuri sai wata shekara mai zuwa. Shi wannan alarama an ce hafizin Qur'ani ne, ya ce wallahi yadda ya fito ɗin nan da ikon Allah sai ya je aikin hajjin nan. Jirgi ta tashi ta tafi, jirgi aka ga da matsala a cikinta, jirgi fa tana nema ta a samu matsala, ta sake dawowa Thailand, aka sake dubawa kuma aka ce ba za a ɗauke shi ba. Jirgi ta sake tashi ta yi ta je ta sake dawowa, akwai matsala, ta sake landing. Karo na uku aka duba aka gyaggyara. Kai, direban ne ya nazari ya ce ku ce mutumin da ya shigo da Allah.
Na'am, ya masha Allah. Allahu akbar.
Rabon gane cewa wannan matsalar daga gare shi ne. Kuma yana shiga aka fara tafiya, haka aka tafi lafiya, ba wata matsala.
Na'am.
Za ku mutane na ta gaggaisa da shi, ya zama wani ƙaramin waliyi. To da Najeriya ne da yanzu an buga mai poster. Ka san sharrin biɗa mala. Kai ka san shi walittaka ba sai an buga poster ba, wallahi walittaka a zuciya take. Ko ba haka ba? To da yanzu an buga mai poster an ce to kaga wani sabon waliyi. To ba su da wata matsala. To kaga wannan yana nuna maka sirrin bawa tsakanin shi da wa. Shi yanzu abin da ya taimake shi yaƙinin da ya samu ne da Allah. Cewa shi ya yarda Allah zai mishi, kuma shi ya yarda cewa yadda ya fitan nan. Shi yasa ka kalli wancan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da duk al'umma za su hada akan ka, su ce ba wani abin da za ka samu, su hana ka wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba su isa su hana ka wani abin ba sai abin da Allah ya hana maka. Da duk mutane kuma duk za su haɗu akan sai sun baka wani abu, wallahi ba su isa su baka ba sai abin da Allah ya rubuta a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato an ɗage alƙalami kuma takardu sun bushe, ba wani sabon abu. Shi yasa Allah ya faɗa cikin suratul Hadid ya ce ma asaba min musibatin, sai Allah yake ma asaba min musibatin illa fi kitabin min qabli an yabra'aha. Sai ce inna zalika ala Allah yasir likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima asabakum wala tafrahu bima atakum. Ko Allah ya ce babu wata musiba da take afkuwa wanda tun kafin ta faru Allah ya ce mun riga mun rubuta ta a cikin littafi kafin a halicce wannan musiba. Allah ya ce mun kaɗa muku haka ne kuma mun yi haka ne dan kar ku yi bakin ciki kan abin da kuka rasa, ku yi tunanin kamar baya cikin kaddaranku. Abin da ka rasa yana cikin kaddaranka. Kar kuma ku yi alfahari wa abin da mu muka baku. Kar ku yi alfahari, domin shi wannan abin da muka baku shi yana cikin kaddaranku ne. Inda baya ciki da ban baku ba, da haka ba ƙwarewarka ba ne ta baka, iko ne na Ubangiji. Yanzu akwai wanda yanzu misali yanzu duk ba yan aikin hajji sun tafi aikin hajji ba, duk sun tafi, Allah ya dawo da su lafiya. Yanzu duk wanda suka rage ba su je ba, rashin kuɗi ne yasa ba su je ba. Kaga ba rashin kuɗi ba ne, lokaci yayi ko ba rashin kuɗi ba ne, kira ne da Allah bai yi musu ba. Wa'inda suka tabba kuɗin yasa suka tafi ba, dan akwai wanda za a gansu talakawa ne, amma kuma Allah ya kira sun tafi. To dan ka fahimci duk abin da ya same ka na alheri Allah ne ya kaddara, abin da ka rasa Allah ne ya kaddara. Kawai ka ba da gaskiya ga Allah kuma ka nema wajen Allah. Domin shi Ubangiji ba a yi masa da'a a daina. Afara aital ladhi tawalla wa a'ta qalilan wa akda.
A indahu ilmul ghaib fa huwa yara. Mutumin da ya fara alheri sai ya yanki. To Allah yana jin haushin mutumin nan fiye da mutumin da asaliya bai ma fara ba. Misali da zan baka shine kamar misalin Abdullahi dan Umar, wanda kani yake ga Hafsa, wanda Hafsa ita kuma mata ce ga manzo Allah. Shi wannan Abdullahi muna sana'a hadisi da ya zo ya sami ‘yar uwarsa Hafsa cikin tashin hankali a firgice, ya ce mafarki ya yi, an tashi kiyama an kama shi za a kai shi jahannama. Kafin a kai shi sai ya farka. To kaga da saura kenan. Da ya farka sai hankalin shi ya tashi. Ka manta wannan Abdullahi fa sahabi manzo Allah ne. Sai kama hanya sai tafi wajen ‘yar uwarsa wanda take mata ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi yanzu yana tsoron ya je tambayi manzo Allah, bai san amsa da za a bashi ba. Sai ce to bari ya tambayi matarsa, amma ta gaya wa manzo Allah, kar ta ce kuma shi yayi tambaya. Ta ce manzo Allah ya zo ki ce mishi wane wane yayi mafarkin an kama shi za a kai shi jahannama, daga baya kafin a karasa ya farka. To me ma'ana wannan mafarkin? Amma ba karki ce ni ne. Ya ce an gama. Shi kenan sai sa kai sai tafi. Sai manzo Allah ya dawo, manzo Allah na dawowa sai ta ce ya Rasulullah, wani mutum da ya zo yana tambaya. Sai annabi ya ce wace tambaya yake? Sai ta ce mafarki yayi. Da yayi mafarki sai mafarkin gashi an kama shi za a kai shi jahannama, amma kafin a karasa sai ya farka. To shine yake so a gaya mai fassarar mafarkin nan. Sai manzo Allah ya ce to ki faɗa masa da yana sallan dare kuma ya daina. Wannan mutumin kuma shine kaninki Abdullahi. Yawowa ba sai ta faɗa ba, ai ba sai ta faɗa, ai shi ya sani. Manzo Allah ne yana kallo ne da hasken wahayi. Da haka bata gaya mai waye ba, amma shi sai ya gaya mata waye. Wannan mutumin kuma shine dan uwanki Abdullahi. Da yana sallar dare amma yawa ya dawo ya daina. So ake gaya mishi ya ci gaba da yi. Tun da ya ji wannan magana daga bakin annabi ya ce na rantse da Allah tun da na fara sallan dare ban daina ba har sai da ya koma zuwa ga Allah. To dan ya nuna maka cewa ka yi taka tsantsan da duk abin da kake na alheri ka daina. A ce ka waye gari kawa ka daina. Yanzu ku duba mahaifin wato Sayyidina Abubakar, wanda uba ne ga Aisha. An fahimta? Lokacin da ƙadiyyar ifki ta faru, ƙadiyyar ifk, aka yi wa Nana Aisha ƙazafin ta yi zina. Ai kun san a cikin waɗanda suka yi wannan ƙazafin akwai Mistah. Wannan Mistah kuma ai ɗa ne ga Sayyidina Abubakar, amma ba shi ya haife shi ba. Kamar ka ce ka riƙe mutum a matsayin ɗan aikinka a gida, kana ciyar da shi, kana ba shi kula, kamar yaron shago ko kamar yaron gida ko? To wannan Mistah ɗin a gidan Sayyidina Abubakar yake komai, kuma Abubakar shi ke mai komai na rayuwa. Amma a sadda aka tashi yaɗa Nana Aisha ta yi zinar da shi a cikin masu yaɗa wannan ƙarerayin. Abubakar dai ya ji abin da ya faɗa, amma bai ce mai komai ba. Saboda Abubakar yana jira wahayi ya sauka ya ƙaryata ko ya tabbatar. To da wahayi ya sauka ya ce al-khabithatu lil-khabithin innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Anan wajen sai Allah ya ce likulli imri'in maktasab, likulli imri'in minhum maktasaba min al-ism. To daga cikin su akwai Mistah. To da aka gama tabbatar da makaryatan da suka yada abin jita-jitan, kuma akwai Mistah a ciki wanda Sayyidina Abubakar shi ke ciyar da shi. To daga ranar Sayyidina Abubakar ya ce daga yau, daga yau ka kama kanka, na daina ciyar da kai, duk abin da ka san na ma na alheri na daina. Ba a yi wata wata ba, yana faɗin aka sai Allah ya saukar da aya. Ya ce to yanzu kai da ka ce ka daina kuma ba za ka yafe mishi ba, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ka dawo ka ci gaba kamar yadda kake a da, saboda ci gaban shine ci gaban ka a lahira. To shine sai da Abubakar sai janye wancan hukuncin da ya ce to ka dawo yanzu, tunda Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, Ba kwa so ko Allah ya yafe muku kamar yadda kuma kuke so Allah ya yafe muku? Ai ya kamata ku riƙa yafe ma wasu. An yadda yayi kuskure kuma an kamo su an musu bulala 80 80 na kazafi. Wannan hukuncin ta wuce. To shi kuma yanzu abin da ya rage Abubakar ya yafe. Shine ya ce ya yafe kuma ya dawo ƙarƙashin sa kuma ya ci gaba da cin abinci. So dan ya nuna maka a duk sanda ka san wani alheri da kake kaga ka daina, wallahi wannan alama ce ta tabewa. Kai marmaza ka da ka gyara. Kana nafila ka daina, kana karatun Qur'ani ka daina, kana zikiri ka daina, kana sadaka ka daina, duk wayannan abubuwan da ka lalace. Ka san shi wani baya gane hasarar shi ba a dukiya ba. Bai gane yayi hasara sai ya duba dukiyansa, a yau shagonsa an samu faɗuwa kaza. Bai gane ya ci riba sai a dukiyansa. Kaga wannan ko yayi hasara. Wannan ya zama bawan dukiya, bai zama bawan Allah ba. To so da dama akan sami irin wayannan abubuwa a cikin rayuwa. To shi yasa a wannan zaka iya tuhuman kanka a nan. Sannan sharri daga cikin sharrin na barin alheri wanda kai ka saba, daga cikin sharrinsa shine sharri yake mai gurbinsa, dan shi alheri da sharri haka suke. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. To duk lokacin da alheri ya ja baya, to sharri ne zai mai gurbin. Misali, mutum na jin karatun Qur'ani, ya saba yin karatun Qur'ani, yana daina jin karatu, to ƙarya ne, sai ya koma jin kiɗa da waƙa. Dole abin da zai mai gurbin sa kiɗa ne da waƙa. In akwai wani lokaci da kake zama kai azkaru ka daina, to za a ga a wannan lokacin akwai abin da ya mai gurbin sa, kuma abin da ya mai gurbin sa ba alheri ba ne. Ko dai kaga kana danne dannen waya, Allah ya gafarta mana, ko kuma ka sa TV a gaba, ko kuma ka je majalisa kai ta hira. Wannan lokacin a da karatun Qur'ani kake a cikin sa, amma yanzu fa. To wannan duka yana daga ciki. Sannan alama ce ta san Allah gare ka shine an karar da kai wani abin da kake ka da ka gyara. In Allah baya son ka, sai ya bari ka gangara. Amma masu imani da suke da kyakkyawan alaka da Allah, to su suke gane cewa alaƙarsu da Allah ta fara lalacewa, to sai su yi maza su da su gyara. Kuma shi Ubangiji idan ya nufin kama ka, to idan kai suri ka dawo ka gyara, to sai ya fasa. Shine misalin haka shine ka kalli ƙaddiyar Annabi Yunusa da mutanensa. Ai a sadda suka saba wa Allah kuma suka yi kunnan uwar shegu da duk abin da Annabi Yunus ya gaya musu. Annabi Yunus ya ce bari ya je ya same su. Allah ya ce ka gaya musu an ba su kwana kalilan, azabar Allah za ta zo ta same su. Ya je musu duk ya musu bakar bushara, ya ce to ku jira, ba dai kun ƙi bin Allah ba, to ku jira, ta Allah tana nan zuwa. Ya sa ka ya wuce. To da ya tashi wucewan, ba ma gida ya wuce ba, garin ya bari gaba ɗaya. Daidai lokacin da kuma Annabi Yunus ya bar garin, sai suka ga wata alama ta azabar Allah tana nema ta sauko. Kowanne sai je ga wata alama ta bayyana. To sai suka dawo, hankalinsu sai ya dawo jikinsu. To sai suka ɗunguma yanzu sai suka yi gidan wa? Annabi Yunus, shi kuma ya gudu. To tunda sun ƙi bin Allah, to me zai zauna ya musu? A ba shine Allah ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fa nada fi zulumat. Shi kuma tafiyan da ya ayi laifi. Kamata ya tunda in kama mutane wa'azi suka ƙi bin Allah, ka dauna ka jira har sai sun bi Allah. To shi kuma sai ya fasata sai ya tafi. Shi ne ya tafi ya je shiga jirgin ruwa. Su kuma sun zo yanzu sun koma ga Allah, to amma ba wanda zai kai su zuwa ga Allah. To shine Allah ya ce babu wasu mutane da muka yi nufin musu azaba muka fasa sai mutanen Annabi Yunusa. Yayin da suka ga azaba sai suka dawo ga Allah. Amma duk al'umma da ka sani da Allah ya nufin musu azaba yayi, amma mutanen Annabi Yunus da Allah ya yi nufin yi musu azaba sai ya fasa. To a taƙaice a nan wajen yana da alaka da gyaruwan imaninmu wajen kula da al'amura. Daga ciki, a ce yau ka yi zunubi baka ji komai a ranka ba, wani alama ce ta tabewa. Domin Annabi da sallallahu alaihi yana faɗa cikin hadisi ya ce al-ithmu ma haka fi nafsika. Laifi, zunubi shine abin da kai kake jin su kaikayin sa a rai. Kai ka san ba gaskiya kake ba, kai ka san ba daidai kake ba, kai ka sani. Kamar yadda Bahaushe yake cewa wanda ya gyara ya sani, wanda ya bata ya sani. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Allah ya ce in kun kyautata wallahi kanku kuka kamawa, In kun ɓata kan kuka ɓata mawa ƙwarya ku kuka fafe. To a taƙaice a nan wajen yana nuna mana cewa a sadda ka ƙirƙiri wani zunubi ka yi, sai ka ji baka jin damuwansa a rai. To wanda yake nuna cewa imaninka ya tafi, zuciyarka ta gaba lalacewa, ta yi collapse. Wannan kana buƙatar sabon reno ne. To lokacin kuma da zuciya ta yi collapse, ta lalace, to babu wani abin da yake tsorata ta. Wato zuciyar ta kekeshe kenan. Kamar da Allah ce summa qasat qulubuhum fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa. Zuciyarsu ta kekeshe kaman dutse. Kai Allah ya ce ta mafi wa dutse kekeshewa. Daga cikin abin da za a gane ka samu matsala a imaninka shine raunin imani. Shine ka ji cewa baka da cikakken aminci da Allah. Shine yau har zaka ga ana wayan gari imanin mutane ta yi raunin da zaka ji mai nashe yana cewa to waye leƙo lahiran ya ga abin da yake faruwa. Kai sai ka ji mutum yana cewa mu fa lalabe, kowa lalabe yake cikin duba, wanda ya san gaskiya sai Allah. Ƙarya kake yi, kai ne baka san gaskiya ba, mu mun san ta. Allah ya saukar da Alkur'ani, ya aiko manzo Allah, sannan ka ce ba wanda ya san gaskiya sai Allah, lalabe ake cikin duhu. To da Allah wa yake lalabe cikin duhu in ba kai ba? Bayan Allah ya saukar da Alkur'ani ya kira ta da kuma haske. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina, sai ce ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Allah ce walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Yace wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah ya ce ala ila allahi tasirul umur. Haka maka wahayin ruhi cikin al'amarin. A da kai manzon Allah baka san wani littafi ba ko imani, amma mun yi ɗauko Qur'anin ne muka sanya shi zama haske a cikin zuciyanka. Kenan Qur'anin nan haske ne, to kuma hasken yana haska duhu ne. Kai kuma sai ka zo ka ce ba wanda ya san gaskiya sai Allah, kowa lalabe yake cikin duhu. To wake lalaban? Kai kadai kenan kake lalabe. Qur'ani ya sauka ka ce ana lalabe, annabin ya zo ya mana wa'azi ka ce ana lalabe. Ai ba maganar lalabe, rauni ne cikin imani. Yanzu za ga ko sallah ake yi dan za ka gane mutane imaninsu yayi rauni, ba Allah ba ne a gabansu. Ko sallah ake aka ce maka liman ya ja dogon su doga aya, to ranar za ka ga fuskan mutane a basa wata wallah. Sai ka ga kowa na korafi, to waya aka yi ne liman yau, me ya faru ne? Shafi ɗaya fa ya zama matsala. Shafi ɗaya ka jawo shafi ɗaya yanzu a sallah, ka jawo ta a sallah magariba ta zama matsala. Sai ga kowa ya damu, to ya za a yi? Ai annabi ya ce a sassauta, bashiru wala tunafiru. Malam, alama ce ta lalacewar imaninka. Ko shakka babu ba a fiye so a tsawaita ba ko da ana jan sallah. So kuma ba a so kuma a lalace da gajartawa. Baina zalika, wata rana a tsawaita, wata rana a yi tsaka-tsaki, wata rana a gajarta, ko ba haka ba? Kar ya zama liman shi kuma ko da yaushe shikenan ya ta wasa haddan shi akan mutane. So amma sai a zo a sallan asuba fa, wai sai a ja shafi ne, wani sai ce wai ta yi yawa, a ya kamata a ja rabin shafi ko kuma a ja rabin aya. Wata rana na taɓa shiga zan ba da sallah a ɗaya daga cikin masallatanmu. Kawai zan shiga fa sai ɗaya daga cikin mamu ya ce malam a takaita. Na ce to shiga ka ba mu sallah. Ba shi kenan ba? Akai na ce billahi lazi ba zan ba da sallah ba sai in shi ya shiga ya bayar, shiga ya bayar kawai. Ta ya zan yi shiga ce zan ba da sallah kafin ya shiga baka san wata aya zan sha baka ce mu a takaita. To kai ba sai ka shiga ka ja a takaita batun da fitsari banza ne ka za ta yi mana. Za ka ga wani ko fatiha bai iya karanta amma yana ga liman direction, wai aka raba kalla a takaita. Barin ma musamman yanzu an shigo lokacin damina sai wasu ce liman fa a hada, ya kamata a hada sallah. Shi liman shi yake da iko ya ce a hada ko kar a hada. Idan ya ce a hada to dama rukusa ce, ba wani abu ne wanda za a tada hankali ba. In bai hada ba shikenan, in kowa ya koma gida ruwa ya balle ba wata matsala ba ne, sallu fi rihaliku. Sunna ce ita ma sallah a gidan. Idan ana ruwa to kar kowa ya fito, kowa ya sallah a gida. To sai kaga yanzu an zo masallaci an hada hadari, liman bai hada ba. Ana komawa gida ruwa ya balle sai ya ce to kaga kun gani ko? Kun ga abin da muke gaya wa liman ko? To ya ki hada, to gashi ruwa ya sauko. To ya manta cewa hakan ba saba wa sunna ba ne.
A sadda ruwa ya ballan, to amma baka sauƙi. Kawai sallu fi rihalikum. Ta jira isha ta yi, kowa ya yi ta a gida, ba ma a so ka fito bare ka cuci kanka. To sai wani ya ce a shi yasa Sayyidina Usman ya ce wallahi wallahi law shabi'a law dahura qulubuna lama shabi'ina min kalamillah.
Mutum ya sallar ne shi shi kaɗai a cikin gida, ya samu wannan ladan jami'i?
Ya samu lada mana. Ya samu lada saboda lalura ruwan sama ne, fitowar tashi to ba sunna bace. A daidai a nan kawai za a sa ladan da ya tashi ya fura lasfika ya ce ala sallu fi rihalikum. Haka ake yi. Kar kowa ya fita, kowa ya salla a gida. Kuma za ku samu lada, cikakkiyar lada, tunda yanzu ba fault ɗinku ba ne, ba ku ne kuka jawo abin ba, Allah ne ya sauko da kayan shi, kuma Allah ne ya so ya hutar da ku, ba sai kun fito masallaci ba. To zai ce a to liban dole sai ka hada, ai ta bala'i. Liban ya ce ba zai hada ba, mamu su ce sai sun hada.
Sai da iyalai. Sai sallar da iyalai.
To kaga akwai matsala. Allah ya shiryar da mu. To wannan raunin ga Allah yake sa mu wasu lokuta ba ma yarda da Allah, ko kuma ba mu yarda Allah zai iya yin kaza ba, ko ba mu yarda cewa Allah zai taimake mu ba. Ko addu'a muke, saboda raunin imani sai ga mutum yana addu'a amma ba da yakinin wai Allah zai karɓa. To ai ba za a karɓa ba kowa. Ko yanzu misali zan zo ce to jama'a a masallacin ne, in ce to jama'a, yanzu daga yanzu duk wanda ya karanta Fatiha kafa bakwai ya hada da ya hayyu ya qayyi, ya roki Ubangiji da salatin Annabi, duk bukatansa Allah zai biya. Daga cikin ko ne zai ce to yanzu bari in je in gwada an gani. Ka gani zai je gwada, kaga ba yaqini. Fadin zai je ya gwada, to wannan kawai ta karya kadar ruwa saboda ka cire.